Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 32. Wani abu ya ja ransa, sunan Ummi. A har Zahira za ta iya sa cewa a saka ma 'yarta da ta haifa da cikinta sunan Ummi? Duk bayan abin da Ummi ta aikata mata, lallai zuciyarsa mai kyau ce. Cikin zubar da hawaye ce, "Na gode Mahira da wannan karramawa take. Ki faɗa ma Shirin ya yi mata huɗuba da Saima Ummi na. Sai namijin ya mishi huɗuba da Muhammad Madu Abbana. Duk da ban taɓa saka shi a idona ba sai dai a hoto." Ya faɗa muryar shi tana bayyana da kukan da yake. Ita ma sai ta ji kukan ya zo mata, ta ce, "Ka bar kuka, ko ni ma yanzu na fara kukan nawa. Ya za mu yi tun da abin da Allah ya kadarto mana kenan, amma wallahi Ma'azam ba zan iya rayuwa mai daɗi idan baka nan ba. Kai ne ginshiƙin rayuwar Zaira na har abada." Ta faɗa tana share hawaye. Dafe saitin ƙirjinsa ya yi kafin ya ce cikin wani hali, "Na sani Hirata, ni ma a nan ɓangaren hakan take. Rayuwata za ta lalace matuƙar baki da gare ni ba." Zaira tana hawaye ta ce, To ta ya zan da gare ka bayan saki uku ka yi min?" Wani numfashi Ma'azam ya ja kafin ya ce, "Ban sani ba. Wallahi ban sani ba Hira, ki kwanta ki bacci sai mun sake yin magana. Ina son ki sosai." Ya faɗa yana share hawayensa. Jikinta na tsuma ta ce, "Ni ma ina son ka yayana," ta faɗa tana kankame wayar. Kawai sai ta fashe da kuka. Shi ma kankame wayar yayi murgina yana zubar da kwalla. Jin yanda kirjinsa ke suya. Saitin zuciyarsa yana harbawa. Kuka sosai Zahira ta fashe da shi sai da ta mai isar ta, sannan ta hakura ta share hawayen. Ko da Sadiya suka dawo ɗakin Shiram ya sake kiran wayar da tanan Ma'azam ɗin da kansa yake faɗa masa cewa ga sunayen da zai ma yaran huɗu ba da su. Ya yi mamakin jin sunan Ummi a bakinsa, amma ganin uwa fa ta wuce wasa ya sa ya shiru da bakinsa. To hakan ta kasance ga kowa, duk wanda ya ji yarinyar ta ci sunan Ummi sai ya yi galala da mamaki. Ko Bukar ɗin ma ya yi mamaki, amma sai Zahira ta shanye su mamakinsu da cewa ita ta ce tana son sunan. To wa zai yi magana? Bukar ya ji a ransa shi ma ya sa'ar samun ya ta gari. Ko ba komai ta rama sharri da alheri, kuma ya tabbata in ta ji sai jikinta ya sanyi. Shiram da ya musu huɗuba da sunayen gidan su Babba Shatima suka koma suka kwana, bayan Shiram ya ajiye musu 200,000 cash na wanda za a siya ma yaran raguna da sauran abin amfani da za a nema. Bayan uban siyayyar da ya narka mata, bayan sun damƙa mata kayanta har da wayarta da suka zo da ita. Shiram ɗakin Babba ya kwana, Usha kuma ɗakin ƙofar gida aka gyara mai ya kwanta a ciki. Ita kuma Hajiya ɗakin ya kura ta kwana, wanda sun kusa raba dare suna jajanta ma kansu da kuma yadda rayuwar masoyan biyun za ta kasance. Sun dai fatan Allah ya yayyafa mu soyayyar ruwan sanyi, Allah kuma ya kauda mummunar kaddara. Gari na wayewa karyawa kaɗai suka yi sukawa hanya, wanda ya kura ta so su tsaya. Amma Hajiya ta ki saboda aikin shi Shirin ɗin, kuma da yadda suka baro jikin Ma'azam ɗin babu daɗi. Ko gidan Bukar ɗin ba su koma ba, suka kamo hanyar koma Abuja. Sai fatan Allah ya kai su lafiya. Sun bar garin ranar da aka yanka ma yara firɗa-firɗar raguna. 'Yan uwa da abokan arzika suka taru ana shagalin taron suna. Ko da masu shiryen ba su zo ba, tuni Bukar ya tanadar ma 'yarsa komai, ita da yaran. Ya siya musu duk abin buƙata. Amma duk wanda ya ganta sai ya yi faɗan mai jego da rama. To ba ta wani cin abinci ga tsotson yara, duk da ma ana haɗa musu da madara. Zahira kuwa ranta ga baki ɗaya yini yake yi ba daɗi. Da ta zauna ta yi shiru sai kwalla da kuka. Babu wanda ya yi yunƙurin hana ta saboda an san dalilinta na yin kukan. To ya za ta yi? Sai haƙuri. Tun da ta haɗu da uwar miji mara imani ta maida ta ƙaramar bazawara. Haka yan uwanta ke ta cewa. Haushin abin yana damun su, su ma kawai dan dai sun yakice abin ne. Tuni yara suka ci sunayensu Suhaima Ibrahim Muhammad da Muhammad Ibrahim Muhammad.
Sai fatan Allah ya raya su cikin tafarkin addinin Islama da kuma fatan Allah ya ba mai jego lafiya mai ɗorewa. Sajiya ko da suka dawo sun asibitin suka tarar da Umi, duk da sau uku a rana ake barin ta shiga, tun da yau da safe ya fara cin abinci. To ti kaɗai ma ya sha, shi ma ba da yawa ba, saboda yanda baya iya jin daɗin komai a bakin shi. Ummi kuwa sai ji da shi take, tana wani ririta shi. Shi ko kallon ta yake yana jin haushin abin da take mai. Ta riga ta gama kashe mai rayuwa, kuma lallaba shi mai take. Ai da ta bar shi ya ƙarasa mutuwa ya huta, ita ma ta huta. Abin da ya ɗaure mai kai, zama ta yi tana lallaba sa da ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Yana warkewa ta yi mai alkawarin aura mai mace wacce ta fi Zahira sau dubu, wacce za ta dace da shi. Kawai ya bata lokaci ne sai ta sanya ta farin ciki. Kawai ya bata lokaci ne, matar da za ta aura mai za ta sanya shi farin ciki fiye da yadda baya tsammani. Da to kawai ya bi ta, amma a ransa yana faɗin Ummi ba ta ƙaunarsa. Ya yadda, to wallahi sai dai ta aura ma kanta auren, amma ba dai shi ba. Shi in ba hirarsa ba to ya yi alkawarin dawwama haka har abada, domin duka sauran mata maza yake kallon su. Hirarsa ce kaɗai ta fita daban. Komai nata daban ne da na sauran mata. Zuciyarsa tana ci gaba da suya, shi yasa cikin ransa ya yanke ma kansa mafita. Ya gwammace ko zai mutu to yayi nisa da garin da ma ƙasar gabaki ɗaya, dan dai da dai ya ci gaba da zama a nan har ya tsinci labarin hirarsa za ta yi aure da wani. To duk da ya ji labarin nan, ya tabbata a daren zuciyarsa za ta buga ya mutu. Kwana ɗaya sajiya suka kara suka wuce ba tare da sun faɗa wa Ma'azan yadda Bukar ya ɗau zafi ba. Hajiya dai ta ta labarin yan biyan da gayya saboda Umi, wanda ko a jikinta don ko a mafarki ma ba ta ƙaunar ganin 'ya'yan. Duk da Ma'azan ne ya haife su, amma ba ta jin za ta so su, domin tsana uwarsu ta shafe su. Shi yasa ma bata bi ta kansu ba, balle har ta ji har da sunanta aka sa. Da Hajiya ta fara zancen za ta fice ta ba su waje, tana wani cin magani. Sun koma saboda aikin Shirin yana ta samun waya daga wajen aiki. Ga gida kuma an bar Zulaika ita kaɗai, daga ita sai yara. Dole ta sa suka tafi bayan Hajiya ta ma Ummi faɗan kiyaye harshenta. Ga ɗan nata wanda take tinƙaho da shi, gashi kwance ba lafiya, in ta gyara rayuwarsa ta gyaru, in ta ƙara ɓata ma ita ce za ta sha wuya. Ta je amsa da ta ji kawai, amma har a ran Ummi wani ƙudurin ne a ranta na daban. Bayan sati ɗaya Zahira da kanta ta kira Asma'u, wacce kewar Zahira ta ishe ta. Ta yi yawan murna sanda Zahira ke faɗa mata ta haihu da abin da aka samu. Amma ta yi kukan jin sakin wulaƙancin da Ummi ta sa aka yi ma Zahira, wanda har ta ci burin duk randa ta haɗu da Ummi sai ta ci mata mutunci. Asma'u ce ta zama mai sanyi a makaranta domin ba Zahira. Gashi watanni kaɗan ya rage su rubuta jarabawarsu. In ta tuna haka ba san sanda hawa yake zubo mata ba. Ita kanta mami ta tausaya wa Zahira sosai, tana faɗin yarinya karama ta haɗu da jaraba iri-iri ta rayuwa. Mami da kanta ta ma minista magana za su Maiduguri domin ƙawance, ai bai ce haka ba. Nan da nan ya amince, suka tashi tun daga Abuja har Maiduguri da abin arziki niki-niki. Lallai 'yan Maiduguri sun ga ƙauna. Don kwana 2 su mami suka yi musu kafin su koma. Bukar ya ji tsananin farin ciki, ko ba komai Zahirarsa bata zama wani abu ba. Yau gashi ta dalilin ta haɗiyar minista da matarsa sun zo gidansa sun yi kwanaki. Lallai 'yarsa ta musamman ce. Zahira ko ta ji daɗin zuwan Asma'u, ko ba komai ta samu wanda za su tattauna matsalarta da ita. Ta yi kuka sosai, Asma'u ta ba ta haƙuri. Domin fa babu yadda suka iya, kaddara ce ta riga fata. Su ma da za su koma sun ga karramawa ta dangin Zahira, don su ma sun haɗa musu komai iya ƙarfinsu. Suka rabu suna godiya. Sun ci gaba da waya da Asma'u, zumuncin su ko sai ya ƙara ƙarfi. Sati ɗaya Mu'azzam ya ƙara a asibiti aka sallame shi. Kafin a sallame shi ya dawo gida sai da ya sha dokoki.
Na cire damuwa a ransa kuma ya daina zurfafa tunani da yawan zama shiru. Ya kuma kiyaye da abin da zai ɓata mishi rai. Duk ya guje su. Ya kuma samu isasshen hutu da kuma shan magani akan ka'ida. Duk ya amsa da so ne kawai, amma shi yanzu ta ya zai iya daina tunani? Ai har abada an gayyato tunani rayuwarsa tunda aka raba ta da hirarsa. Kwana 3 da dawo wata gida, Ummi tana taɓa rabaran kula da shi. Karewarta a ɗakinsa su tare ko tare yayi ta dinga tambayar lafiya. Jama'a na ta zuwa gaishe shi, musamman 'yan wajen aikinsu. Gaskiya babu laifi, ya samu sauƙi sosai tunda da ya bai fara tsallake dokar likita ba. Shi ma burinsa ya miƙe ga kansa saboda ya aiwatar da ƙudurinsa, domin babu gudu babu ja da baya. Satinsa ɗaya da dawowa gida ya tuburewa Ummi shi zai koma ofis. To gani yadda take kan lallaɓa shi ta samu ya manta da tsinanniyar yarinyar nan, shi yasa ta yarda ya koma. Wanda dama shi ma ba aiki zai kai shi ba, leta zai rubuta musu na barin aiki nan da wani lokaci. Matuƙar razana ma'aikatar ta razana da ganin saƙon Ma'azzam. Ko abokan aikinsa sun yi sun ya janye daga ƙudurinsa, yaƙi ya ce musu zai tafi ƙaro karatu ne. To amma abin da ya ba su mamaki shine ita da kanta ma'aikatar ta ga cancantar, in ta ga cancantar mutum takan tura shi da kanta ƙaro ilimi. Amma sai farar ɗaya kuma lokaci ɗaya shi ya ce zai tafi. Abin da mamaki, babu yadda suka iya illa barin shi da suka yi. Ma'an da suka iya haka suka bi shi da fatan alkhairi. Ko da ya da gida, ko a fuska bai nuna ma Ummi ba, illa ma biye mata dai suna ta hira. Ya warware kamar ba shi ba. Ummi ta ji daɗi, ranta ya fari, tana addu'a Allah ya sa ya ƙara watsakewa. Kuma tana ganin addu'ar ta ce ta ci Ma'azan ya fara manta da mai yarinyar nan da ta tafi da kurwarsa Maiduguri. Washe gari duk wani shiri nasa ya kammala, kaya ko kala ɗaya bai ɗauka ba, daga shi sai briefcase ɗinsa. Ya fito cikin shigarsa ta American suit masu ruwan toka. Ƙafafuwansa sanye da rufaffen takalmin fata, hannunsa ko sanye da agogo. Fuskarsa babu anuri, ga idanuwansa da suka kumbura saboda kukan da ya sha jiya da daddare. Har ga Allah ba a san ran shi zai yanke ma Ummi wannan hukuncin ba, domin tun da ya girma ya wayo bai taɓa nesa da ita ba. Tare suka rayu, akwai shakuwa da soyayya ta uwa a tsakanin su mai girma, wacce dalilin hakan yake ji kamar bai kyauta ma Ummi ba. Amma kuma zuciyarsa tana buƙatar hutu. Zama a garin nan tamkar dawo da hannun agogo baya ne. Zai yi nesa da Ummi da ƙasar gabaki ɗaya, ko zuciyarsa za ta dawo da aiki daidai kamar yadda take yi a da. Lokacin da Ummi ta yi tozali da Ma'azam, sai da gaban ta ya faɗi ganin yadda idanuwansa suka zurma. Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Son, me ya sami idansa ne? Na ga sun canja kala." Shafa sumar kansa ya kafin ya ce, "Babu komai. Wani abu ne ya faɗa min ido ɗazu da zan dawo sallar asuba." Ya faɗa yana kallon ƙasa, bai so ya kalli Ummi ta ga ƙwallon da ta tara a idonsa. Bata je da ba sai da sarauta yadda kai ta ce, "Ayya, ya haƙuri, mu je ka yi breakfast kafin ka wuce, ka san bana son zama da yunwa." Ta faɗa tana riƙo hannunsa. Ƙi yayi. Ƙin binta ya waigowa ce tana kallon sa kan ta yi magana ya riga ta cewa, "Allah Ummi, ba na son saka komai a baki na yanzu. Amma ne miki alkawari da na isa ofis zan sha ci." Ƙura mai ido ta yi duk sai ta ga yau ya canja mata. Baya son kallon ƙwaya idan ta, ba ta san dalili ba. Yana mai kai ce tana faɗin, "Kar ka zauna da yunwa don Allah son. Ka tabbata ka ci abincin, ba na son wannan yanayin naka." Yana mata kai yana damƙe hannunta kafin ya ce, "Ki yafe min Ummi na." Ya faɗa idanuwansa suna kawo ƙwalla. Matse hannunsa ta yi kafin ta ce, "Na yafe maka duniya da lahira Ibrahim. Da laifin da ka aikata min da gangan da wanda ka aikata min cikin rashin sani. Duk na yafe maka su har abada." Jan abin da ta faɗa ya sa shi faɗa jikinta, kuka na neman ƙwace mai. Rungume shi tana faɗin, "Kai shiru, insha Allah kukanka ya kare son kaji." Ta faɗa tana shafa bayan shi. Ƙoƙarin danna kukan sa yake, amma hakan ya gagara sai da ya sakar ma Ummi, wacce ta razana da yadda ya kankame ta yana kuka. Amma sai ta yi la'akari da abin da ya faru, ta lallashinsa da bashi baki har ya shiru. Ita da kanta ta raka shi har bakin mota, ta buɗe mai ya shiga. Kafin ta rufe tana mai addu'a dawowa lafiya.
Har motar ta fice daga cikin gidan tana ɗaga musu hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.